Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan labari namu mai suna Hidaya kashi na 49. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sannan zan yi amfani da wannan dama domin miƙa saƙon ta'aziyyarmu zuwa ga Wasila wacce ta kasance mabociyar wannan channel ɗin tamu ce, wanda ta yi rahi na mahaifiyarta, da fatan Allah ya gafarta mata. Ya sa aljannar Firdausi ita ce makomarta da makomarmu gaba ɗaya. Muna yi miki ta'aziyya, Hajiya Wasila, da fatan Allah ya gafarta mata. Amin summa amin. Momi ta fito daga kicin kenan suka shigo falon. Ganin su sai ta sa fara'a a fuskar ta ta ce, "Sannunku da zuwa." Kallo ɗaya Yakumba ta mata ta nufi kujera tana cewa, "Ina Fatin take?" Momi na ta murmushi ta karaso cikin falon ta ce, "Ta je gida amma yanzu za ta dawo." Yakumba ta ce, "Ya mai jikin?" Momi ta ce, "Da sauƙi alhamdulillah, yana cikin ɗaki." Hidaya raka ta ɗakinsa. Sosai Hidaya ta yi mamakin abin da Momi ta ce, ta dai gaishe ta tare da Farida. Momi ta amsa tana washe baki ta ce, "Ki kai ta ɗakin Shirin." Mikewa Hidaya ta yi ta nufi ɗakin Shirin, Yakumbo na biye da ita a baya. Ta buɗe ƙofar ɗakin ta tsaya nan bakin ƙofa ta ki shiga. Yakumbo ta shige ɗakin tana kallon Shirin da ke kwance, ya yi da ciki yana bacci, gaba ɗaya kana gan shi kaga mara lafiya wanda ya gaji. Yakubu ta ce, "To kai kuma ya da kwanciyar 'yan wuta, cuta ai ba mutuwa ba ce." Shirin ya buɗe ido a hankali ganin ta tsaye a ɗakin ya miƙe zaune da ƙyar. Yakumba ta ce, "Sani a jikin?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Da sauƙi, na kwana?" Ta ce, "Lafiya lau, me ke damun ka haka?" Murya can ƙasa ya ce, "Na ji sauƙi." Ta zaro ido ta ce, "A haka? To Allah ya sauƙi, amma wannan kam ai kana jin jiki." Ya daga kai ya kalli Hidaya da ta ki shigowa har sannan suna haɗa ido ta sauke kanta ta ce, "A jiki?" Bai amsa ba ya cire duvet ɗin da ke jikinsa ya sauka da ƙafafuwansa a ƙasa. Yakumba ta ce, "Tana maka ya jiki?" Ya daga kai ya ƙara kallonta ya ce, "Fine." Yakumbo ta kwaɓa baki ta nufi ƙofa tana cewa, "Ita ma ai bakin hali gare ta." Da sauri Hidaya ta bi bayan ta, bayan ta fita ta kullo masa ƙofarsa suka koma falo. Momi tuni ta ajiye ruwa da lemo har da abinci a ƙasa kusa da kujerar da Yakumbo ta fara zama. Yakumbo na kallon abincin ta ce, "A'a, mu mun ci abinci kafin mu fito, kamar dai ana yunwa." Tana faɗin haka ta matsar da abincin gefe ta zauna ta ce, "Me ke damun shi Aliyun haka?" Momi ta kasa da murya ta ce, "Wallahi ba mu sani ba, ya ki faɗi." Yakumba ta ce, "To ba je asibiti ba ne?" Momi ta ce, "Yayan abbansa ya zo ɗazu ya yi masa allura ma. To shi ne yake ta bacci tun ɗazun. Yana da ya complain ɗin ciwon ƙirji." Yakumba ta ce, "To Allah ya sauke. Ita Fatin yanzu za ta dawo kuwa?" Momi ta ce, "Eh, ta je yi masa girki ne kafin ya tashi wai. Na ma ce ta bar shi gashi na yi amma ta ki saurara ta." Yakumba ta ce, "To ai da kin ce mana yana bacci da ba mu tashe sa ba, ya yi baccinsa isasshe." Momi dai sai murmushi take bata ce komai ba. Farida ta yi idan ta na kan TV da gaba ɗaya bata san abin da ake ba. Momi ta miƙe ta wuce kicin, ba ɗau lokaci ba sai ga ta ta dawo da kwaf ɗin shayi ta nufi Hidaya da ke zaune ta miƙa mata ta ce, "Tunda ya tashi gashi ki kai masa, tun safe bai ci komai ba, Allah ya sa ya sha wannan ɗin ma." Hidaya ta ɗan buɗe ido tana kallon ta, ganin miƙa mata dai Momi ke yi ta amsa ta kalli Farida da ke kallon su. Yakumbo ta ce, "To ba za ki kai masa ɗin ba ne tunda kunya bai ishe ki ba?" Sai Farida ta amsa kawai ta kai ta. Hidaya ta ɗan haɗe rai ta miƙe ta nufi ɗakin. Farida ta bi ta da ido. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin tana kallon ciki, zaune ta gan shi yana yanda suka bar shi ya riƙe kansa da duk hannunsa biyu. Jin an buɗe ƙofa ya dago kai sai dai bai kalli ƙofar ba.
Ta shigo ɗakin ta kulle ta ƙi kulle ƙofar kamar wacce aka tilasta tafiyar ta isa inda yake zaune ta ce momi ta ce in kawo maka. Jin ya yi shiru ta durƙusa ta ajiye masa kwaf ɗin tea ɗin ta miƙe za ta fita ya ce Hidaya. Tsayawa ta yi amma bata juyo ba gabanta sai faɗuwa yake. 'Yan sakanni ta juyo a hankali tana kallon shi. Bayan tafiyar su Hidaya kafin azahar Ami ta dawo gidan. Mami na kallon ta ta ce, amma dai babu tafiyar taku yau ko? Ami ta ce, eh wai Ali ba shi da lafiya ɗazu abban Islam ke gaya min. Kuma ya kumba ma ta je can gidan ko? Mami ta ce, eh tana can da su Hidaya. Ami ta ce, dole sai gobe kenan za mu tafi. An jima da daddare zan je duba shi dan Allah ya nufa. Mami ta ce Allah ya kai mu. Zan ɗan fita dawo yanzu maman biyu. Ami ta ce, to shikenan Allah ya tsare hanya. Hijab mami ta sa har ƙasa ta ɗau wasu files. Ashina ta fara kuka za ta bi ta. Mami ta kama hannunta suka fita. Abba take son kai ma files ɗin ofis kamar yadda ya buƙata. Bayan ta yi momin motar ta ta fita gidan tare da Ashina da ke zaune a front seat. Mami na fitowa daga layin aka sauke gilas ɗin wata farar mota da ke fake nesa da layin. Oga Manga ya kalli Zayyad da ke gefensa. Cikin motar ya ce ita ce wannan? Zayyad ya ce a'a. Wani naushi Manga ya kai masa ya ce ba matar na muka tarar asibiti a Abuja ba? Zayyad ya shiru a ransa yana mamakin me yasa Khalil ya ƙi bin message ɗin da ya gaya mai tun da ya gaya mai da safe. Wani naushin Manga ya kai masa Zayyad ya ce ita ce. Ta da motar Salim ya yi suka ba hanyar da mami ta bi a guje kafin wani bariya ya shiga tsakaninsu. Mami na isa ofis ɗin Abba ta fakin waje ta ɗau wayar ta ta kira shi don ya fito ya amshi envelope ɗin hannunta don ba za ta shiga ciki ba. Ashina da ke zaune ta ce ina so na yi fitsari. Mami ta kalle ta ta ce okay. Daga haka ta buɗe motar ta sauka ta rufe ta zagayo ta inda take ta buɗe motar ta sauko da ita. A bayan motar ta su Manga suka tsaya da wasu da tasu motar. Duk da ta ga motar bata kawo komai ba ta zata client ɗin Abba ne. Manga na kallon Fago ya ce ka yi attacking yarinyar ƙarama tukunna da farko. Fago ya jira motar ya nufi mami da ke ɗaga kayan Ashina. Lokaci ɗaya ya fito da bindigarsa. Ya ɗaura mata a kai yana kallon ta da mask a fuskarsa. Zaro ido mami ta yi tana kallon sa kafin ta ce mai ya fusge Ashina daga hannunta. Zai koma motar su ta bi shi a rikice yana ganin haka ya buɗe motar ya jefa ma Manga Ashina. Manga na kallon ta ya ce ki shigo idan kina son yarki da rai. Ai mami bata san lokacin da ta shiga motar ba. Ta shiga tashin hankalin da ya wuce misali har rikice take cewa ku faɗi abin da kuke so daga gare ni amma ku rufa min asiri kar ku tafi da 'yar mutane. Tuni Fago ya rufe motar ya shige gaba Salim ya tada motar suka bar wajen a guje. Zayyad dai ya sunkuyar da kansa ya kasa ɗagowa. Ashina ta yi jikin mami a tsorace tana kuka sosai gaba ɗaya fuskar su a rufe ki. Mami ta rungume ta har ranta ta ji farin ciki ba Ashina kaɗai za su tafi da ita ba har ita. Khalil na kwance saman tirisita falonsa ya yi nisa tunanin da yake idonsa na kan POP ɗin falon. A hankali ya juya yana kallon wayarsa da ya vibrating a gefensa ganin mai kiran ya sa ya ɗauka har ya katse. Sake kira aka yi ya miƙe zaune da ƙyar ya ɗaga kiran ya ce ka kira ni ba na jin ka ɗazu kuma ka kashe waya gaba ɗaya me yake faruwa? Muryar Arne ya ji yana dariyar basawa. Khalil ya shiru yana sake kallon sikirin ɗin wayar. Ya ga lambar Zayyad ne ya katse wayar ya kashe gaba ɗaya ya jefar dan gefensa ya koma ya kwanta ya limshe ido zuciyarsa na bugawa. Mami na kallon kati ukun da ke kanta a tsaye cikin wani ɗaki kowannensu riƙe da bindiga. Tana son magana amma ta kasa cewa komai sai hawaye. Ashina ma sai kuka take tana shigewa jikin mami. Fuskar su da ke ɓoye cikin face mask shi ke ƙara tsorata yarinyar. Cike da ƙarfin hali mami ta ce ku faɗa min me kuke so daga gare ni. Babu wanda ya tanka a cikinsu. Alama gadin ta kawai aka ajiye su su yi. Ta rungume Ashina sosai tana lallashinta tana karanta addu'o'i a zuciyarta tana neman tsari daga sharrinsu.
Shirin bai yarda ya haɗa ido da Hidaya da ke tsaye tana kallon sa bai ce, "Ki kulle ƙofar." Ta kalli ƙofar sannan ta kalle shi. Kin zuwa ta kulle ƙofar tai kuma bata ce komai ba. Ya kalle ta suka haɗa ido ya ce, "Baki ji me na ce ba ne?" Ta ce, "To saboda me?" Miƙewa ya yi ta koma gefe da sauri tana kallon shi kamar za ta yi kuka. Ya isa gun ƙofar ya kulle, ya juyo yana tsaye wajen ya ce, "Ina so in tambaye ki tambayoyi guda biyu zuwa uku." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ta gyara tsayuwarta ta ce, "Ina ji." Ya jingina ƙofar bai yarda sun sake haɗa ido ba ya ce, "Ki ma alkawarin za ki gaya min gaskiya." Ita dai ta shiru tana jin sa ya ce, "Kin tuna lokacin da Abba ya kawo ki gidanmu ko?" Ta gyaɗa mishi kai ya ce, "Good. Daga lokacin zuwa yanzu shekara nawa kenan?" Still ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "6." Ya ce, "To. A cikin shekara 6n nan za ki iya tunawa ko na taɓa cutar ki?" Ƙurama kafet ɗin ɗakin ido ta yi tana so ta fuskanci abin da yake faɗa. Bata san lokacin da ta yi murmushi ba don ba ƙaramin dariya tambayar ya bata ba. Yana kallanta yana kallanta. "Ina sauraron ki," ya ce mata. Ta ce, "Wani irin cuta kenan?" Ya ce, "Duk abin da tunaninki cuta ne." Ta ce, "Ni na manta." Ya ce, "Baki manta ba, ba na amsa ta." Ta ce, "To idan ma to yanzu ai baka da lafiya, bai kamata na yanke hukunci ba saboda abubuwan da na san kai. Duk da ni dai na manta abubuwan da suka wuce, balle in tuna abin da kamun, ni dai na yafe ma." Ya ce, "Rashin lafiya ta ba zai yiwu ki ce ba za ki iya yanke min hukunci ba duk shekarun nan." Ta ce, "To me ya kawo maganan nan yanzu idan kai ka san baka taɓa min komai ba?" Ya ce, "Kamar kina min kallon kamar wanda ya cuce ki a rayuwar da kika yi a gidanmu. Ko da yaushe kina ɓata rai idan kika gani." Da mamaki take kallon sa ta ce, "To dama mun saba magana dai da kai balle ka ce ina ɓata fuska?" Ya ce, "Na sani wani lokacin ina takura miki. Baka kuma kai ma na san baka shiga harkar kowa, kowa ma baya shiga naka, harkar ka kake. To me yasa za ka yi tunanin zan dinga shiga harkar ka yanzu?" Shiru yana kallon ta can ya ce, "Kin fahimci hakan nake yi ma kowa kenan?" A taƙaice ta ce, "Ba kowa ba, ai kana sake ma 'yan uwanka da cousins ɗinka. Idan sun gaishe ka kana amsawa, kana siya musu abubuwan da ya kamata." Ya ce, "Ke kuma fa?" Ta dan kalle shi ta ce, "Na gaya ma ina so ne bana miki." Ya ce, "Bana miki duk da kika abubuwan da kika lissafa kenan." Ta buɗe hannu ta ce, "Kai ka faɗa ai." Komawa ya gefen gadon ya zauna ya shiru. Bayan minti 3 tana kallon sa ta ce, "Zan iya tafiya?" Ya ɗago ya kalle ta a hankali ya ce, "Za ki iya, amma wata rana za ki fahimci duka abin da nake nufi bayan mun zauna a gida ɗaya." Ya girgiza mata kai ya ce, "Wata rana za ki sani." Juyawa ta ta nufi ƙofa za ta buɗe, ta juyo ta ce, "Sauran tambayar fa?" Ya girgiza mata kai ya ce, "Ba buƙata." Fita ta ta sake juyawa ta kalle shi suka haɗa ido, ta sauke nata idan ta kulle masa ƙofarsa ta koma falo. Momi sai kallonta take bayan ta fito. Ya Kumba ta ce, "Ya sha shayin kuwa?" Hidaya ta ce, "Yana sha." Momi ta ce, "To kin ga tun ɗazu nake fama da shi ya ki sha, da ta kai masa ai gashi ya sha." Har kusan ƙarfe 5 Khalil bai yarda ya kunna wayarsa ba. Yana ta kwance kan kujera sai juyi yake yi, ya rasa me ke masa daɗi. Ga zuciyarsa ya yi masa nauyi. Sallah kaɗai ke tada shi daga kan kujerar, yana dawowa daga masallaci kuma zai ci gaba da kwanciyarsa, ko abinci bai ci ba. Gaba ɗaya bai taɓa tunanin Hidaya ce farkon wacce za ta yi mai haka ba, but ya mata uzuri saboda komai ta mai ya cancanta. Yana nan haka aka kira magariba, ya miƙe zaune da ƙyar ya riƙe kansa jin za a tada sallah, ya tashi ya shiga ban ɗaki da ke falon ya daura wala ya fito ya wuce masallaci. Ko da ya dawo makullin motar sai ɗauka yana tunanin ya je gidan mami ko kar ya je. Bai san yadda Hidaya za ta kuma karɓarsa ba idan ya koma, amma ya ji bayan ita ma yana son ganin mami ko zai ji sauƙi. Hira da ita na gusar masa da damuwarsa na wani lokaci. Mamakin Hidaya ya kasa barin ransa duk da uzurin da ya yi mata. Ya yi mistake da yawa.
Gaba ɗaya ya ma rasa takamaimai tunanin da zai yi ya ji sauƙi a zuciyarsa da ke masa zafi sosai. Ya jawo wayarsa hankali ya kunna, yana so ya gaya wa Zayyad. Har ya yi dialing lambar Zayyad ya tuna murnar Arne ya ji ɗazu maimakon Zayyad ɗin. Katsewa ya zai kashe wayar gaba ɗaya, text ya shigo masa da lambar Zayyad ya gani. Hakan ya sa ya shiga text ɗin yana duba content ɗinsa. Miƙewa ya da sauri yana sake karanta message ɗin, zuciyarsa na bugawa. Kunna datar sai kamar yadda aka umarce shi a text ɗin. Ya hau WhatsApp. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga message ɗin Oga Arne ya shigo ta WhatsApp ɗin. Ya buɗe yana zaro ido, bidiyo ya ga Arne ya turo masa. Yana gama downloading bidiyo ɗin ya ga Mami zaune ƙasa ta rungume Ashina da ke ihu tana kiran Ammi. Ya ji murya Arne yana cewa, "Kina son sanin wanda ya bada umarnin ɗauke ki daga cikin iyalanki?" Mami dai bata ce komai ba, hawaye kawai ke sauka idanta sosai. Abubuwa da yawa ne ke kawo mata na shekaru ke dawo mata na shekaru masu yawa da suka wuce. Rungume Ashina ta yi sosai a jikinta tana kuka, sai take ga kamar za a ƙwace ta yadda aka taɓa yi mata. Arne wani shegen dariya ya ce, "Ki sa ma ranki salama, za ki ga wanda ya sa aka ɗauko ki, sannan miliyan 50 ake buƙata na kuɗin fansa." Mami ta girgiza kai ta ce, "Ba mu da wannan kuɗin, ba mu da dalilinsa. Ku ci tsoron Allah, ku ji tsoron gamuwarku da shi." Arne ya sake yin wani dariya sai kuma ya haɗe rai ya ce, "Wa'azi zaki mana? To kuwa za mu aika da ke da yarinyar Barzau yanzun nan." Mami ta ce, "Wannan sai lokacin mu yayi." Banda zufa babu abin da Khalil ke yi daga tsayen da yake yana kallon bidiyo ɗin. Exactly kalan tashin hankalin da ya shiga lokacin da Hidaya ta kwana a gidansa da su oganninsa suka zo. Arne ya yi bidiyo ɗin fuskarsa da ke lulluɓe cikin mask yana ɓaɓɓaka dariya ya ce, "Sai ka zo, Brainiac." Khalil ya kalli time ɗin da aka turo masa bidiyon ya ga tun ƙarfe 5 rana ne. Bai san lokacin da ya suri makullin motarsa ba ya fice a gidan yana gudu. Da ƙarfi ya buɗe ƙofar falon gidan da suke haɗuwa da oganin nasa yana wuce. Salim da Fago na zaune suna zuƙe-zuƙe. Manga ya fito daga wani ɗaki kamar an sanar masa zuwan Khalil. Wani dariya duk suka saki a falon kamar haɗin baki har ne ya fito daga wani ɗaki, sannan Bala, sannan Bala. Kowannensu na ma Khalil wani kallo yana murmushi. A nutse Manga ya ce, "Barka da dawowa bayan shekara, Brainiac." Khalil bai ce komai ba ya nufi sama don ya san da a ɗakin sama Arne ya yi bidiyon Mami. Sai ya ga wani ogan nasa a sama ya tare hanya da bindiga a hannunsa. Khalil ya dakata zuciyarsa na bugawa. Arne ya ce, "Ina kake tunanin za ka, Brainiac? Sannan me kake tunanin za ka yi?" Khalil ya dawo gun Arne cikin tsawa ya ce, "Na muku aiki na shekara, sannan kuma na muku bauta na tsawon shekaru. Ina son ‘yanci na, ina son ‘yanci na." Naushi Arne ya kai masa a ciki ya fusgo shi yana wuce cikin tsawa sosai ya ce, "Duk ranar da kake tunanin samun ‘yanci daga gare mu, to mutuwa kai, Brainiac. Za mu ci gaba da aiki tare har ka mutu. Ko kana da wasu sama da mu ne a duniyar nan? Yanzu yanzu na yi maka alkawari a gabanka zan aika matar nan Barzau, don haka kaɗai zai sa kanka ya dawo daidai. Ka san abin da kake yi." Da ƙarfi har ne ya tura shi ya nufi sama riƙe da bindiga yana wuci. Sanin halin da abin da zai iya aikatawa sarai ya sa Khalil ya tare shi da sauri ya ce, "No please, ba ta da laifin komai oga. Ka gaya min yanzu me kuke so daga gare ni? Na muku alkawarin zambi, don Allah ka cutar da ita." Arne ya tsaya yana wuce ya ce, "Sharaɗi uku zan baka da za ka bi. Shi ne kaɗai zai sa mu ƙyale matar nan da ranta, ka jar na rantse maka." Khalil da zufa ke karyo masa daga sama har ƙasa ya dake ya ce, "Ina jin ka." Arne ya ce, "Yanzu za mu tafi gunta a matsayin kai ne oganmu gaba ɗaya a nan.
Ina so ka yi kamar kai ka sa mu ɗauko maka ita, sannan za ka buƙaci a baka fansar miliyan 50 don na ga da maiko sosai tare da ita. Sannan daren yau muna da operation na ɗauke wata 'yar babban mutum, kai ne kuma za ka ɗauko ta. Mun fi wata 4 muna targeting mun kasa ɗauke ta. Sharaɗin ƙarshe kuma ba za ka sake gigin bijire umarninmu ba. Idan kuma sharaɗin sun maka tsauri, cikin mintuna ƙalilan zan aika matar barzahu, sannan in sa ɗauko min ‘yarta ma in kashe ta. Idan kuma ka kwafsa gaban matar, wallahi a gaban ka zan harbe ta, ka ji har na rantse maka. Banda zufa babu abin da Khalil ke yi yana kallon Arne, don kowane kalma da ya faɗa hakan yake, baya zance biyu, sannan ko dot ɗin tausayi ba shi da shi a ransa, ba zai iya bijirewa ba. Arne ya ciro masa bindiga aljihunsa ya miƙa masa yana kallon sa da jajayen idanunsa ya ce, mu tafi sama. Khalil ya lumshe ido ya buɗe sannan ya amshi bindigar a sanye ya shiga gaba. Arne na biye da shi da nasa bindigar bayan ya rufe fuskarsa da mask. Fago ne ya buɗe musu ƙofar ɗakin da mami ke ciki da Ashina. Khalil da ke tsaye bakin ƙofar ya kalle shi sannan ya shiga ɗakin. Daga kai mami ta yi suka yi ido huɗu da shi, ta dinga kallonsa da ta ɗaurewa kai, ko kiftawa ba ta yi ba. Tunda Khalil yake bai taɓa jin weakness irin na wannan lokacin ba, gaba ɗaya ya ji jikinsa ya yi mai laushi. Baya fatan hakan ta faru. Arne dai sai kallonsa yake da mayin idanuwansa yana nuna mami da bindiga alamar yana kwafsawa zai yi harbi. Cikin rawar murya mami ta ce, Khalil. Kallonta kawai Khalil ke yi ya kasa cewa komai. Arne na nuna ta da bindiga cikin tsawa ya ce, kar ki sake kiran oganmu kai tsaye. Khalil ya jefa mata wayarsa ba tare da ya yarda sun sake haɗa ido ba ya ce, ki saka lambar da za a kira a ba da kuɗin fansa. Kuka kawai mami take sosai, ta ma rasa abin da za ta ce. Gaba ɗaya ta shiga wani irin ɗaurewar kai. Kasa ci gaba da tsayuwa a ɗakin Khalil ya juya ya ce, a kawo min lambar idan ta saka. Daga haka ya fita daga ɗakin. Arne ya yi wani murmushi ta cikin mask ɗinsa ya yi wa mami wani firgitaccen tsawa yana nuna ma Ashina da ke bacci hannun ta bindigarsa. Ya ce, ba za ki sa namba ba sai na harbe wannan yarinyar da ke kafarki. Jin abin da ya ce kuma babu alamar wasa a tare da shi, mami ta ɗawar ta shiga dialing ɗin lambar Junaid tana kuka sosai. Ya ƙwace wayar hannunta sannan ya fice daga ɗakin. Fago ya kulle ƙofar da mukulli ta waje. A wannan lokacin Abba da Dakto da babban Junaid na tsaye a falon mami, kowannensu ya kasa magana, gaba ɗaya kukan kaka ya cika ma kowa kunne a falon. Farida da Hidaya ma kukan suke cikin tashin hankali kamar ransu zai fita. Yakumba dai banda zara ido babu abin da take daga wajen da take zaune, ta kalli wannan ta kalli wancan kamar mara gaskiya. Junaid yana tsaye ya jingina da bango a falon yana kallon sama. Duk dukiyarsa tashin hankalin da ke tare da shi bai ɓoyi ba. Ammi kam na zaune falon bata ce bata cewa komai sai tagumi da ta yi. Hajiya Zuwaira da ƙanwarta na gefen Amma suma. Kowa dai ka gani a falon hankalinsa a tashe yake sosai. Cikin kuka kaka ta ce, to kai da ka hango motar ta ta windo me yasa baka fito da sauri ba Amadu? Ko ofishin naku ba shi da taga ne da ka yarda wannan abu ya faru? Kai ma fa sai Allah ya kama ka wallahi. Abba dai bai ba ta amsa ba, kansa na kasa. Kaka ta ƙara rushewa da wani kukan ta ce, yau na ga abin da ya ishe ni ni Fatu. Gandareriyar mata haka a ce mana an ɗauke ta a mota. Ni dai wallahi ban yarda ba, ba zan kuma yarda da wannan ƙaryar ba. Ta yaya za ta amince ta bi su kamar wata shashasha? A hankali Yakumba ta ce, kun dai tabbatar kun duba motar da kyau babu Ashina? Ita ma babu wanda ya tanka ta a falon. Lokaci dai ta rushe da matsanancin kuka ita ma ta ce, babu yanda Ashina ba ta yi ta bi ni gidan dubiya ba, na ce ba zan je da ita ba. Yau ga inda son gantalinta ya kai ta, ita ‘yar uwar babu ruwanta da biye da biyan mutane wallahi.
Momi ce ta shigo falon da sallama a rikice bayan tun farkon shigowarta layin, domin kuwa tun daga farko har ƙarshen layin sojoji ne da 'yan sanda har cikin compound ɗin Mami. Momi ta fashe da kuka sosai, sai dai ba hawaye. Ta shigo falon ta zauna ta saki salati ta ce, "Ikon Allah ya fi da haka. Yanzu abin da ya faru kenan ni Maryam, to Allah ya kuɓutar da Rahina daga hannunsu alfarmar Annabi. Allah ka dube mu a sako ta cikin aminci, wannan duniya ina za ta da mu?" Ya kumba ta ce, "Ai har da ashina." Wayar Junaid da ke hannunsa ne ya fara ringing da aka juya ana kallonsa a falon. Junaid na kallon screen ɗin wayar, ganin bakon namba ne ya ɗaga ya sa hands free. Babu ko sallama aka fara magana kamar haka: "An yi garkuwa da mahaifiyarku, ana kuma buƙatar kuɗin fansa miliyan 50 daga yanzu zuwa gobe da ƙarfe 12. Failure to comply, za ku tada gawarta nan bakin layin ku gobe da yamma. Mahaifiyarka rayuwarta tana miliyan 50. Za mu aiko ma inda za a kai kuɗin." Kasa motsi Junaid ya yi inda yake tsaye yana sauraron mutumin. Kaka ta miƙe da sauri ta nufo Junaid cikin ɗaga murya tana nuna wayar ta ce, "Allah ya tsine maka, Allah ya yi ɗaiɗai da kai dan uwarka. A ce aka ba mu shege kawai, haihuwar rage jini, haihuwar asara. Ubanka ne ba miliyan 50 ɗin ko uwarka? To wallahi jika na soja ne, sai ya yi gunduwa gunduwa da rubabban namanka an jefa ma kifaye a ruwa, ɗan iska kawai, munafiki." Ya kumbana tuntuɓe ta taso ita ma tana kunduma nata zagin tana cewa, "Idan ka isa ka zo ni ka ɗauke ni ɗan kaza kazanka, dangin uwa ko na uba, za mu baka miliyan 50 ko wiwi ne kanarka kafin ka kira." Abba ya nufo su da sauri ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me haka kuke yi fi sabilillah?" Ya kumfa ta ce, "Allah ya tsine musu muka ce, me za mu ce dan Allah da ya faka? Me Allah bai mana ba? Idan sun isa su faɗi inda suke yanzu nan in tafi in same su mana. Mutane matsiyata marasa tsoron Allah kawai." Barin wajen Junaid ya yi dan ba tasu ta tasu yake ba, maganganun wanda ya kira shi ne ke dawo masa. Dan takaici abu bai sake tanka su ba, suka fita falon tare da dakta da bafan Junaid don sanar ma 'yan sanda kidnappers ɗin sun kira. Hidaya dai tun bayan da ta ji abin da ake ce ma Junaid a waya ta kasa kwakwaran motsi inda take zaune, tunani iri-iri ne ke kai komo a zuciyarta. A hankali ta juya ta kalli Farida, lokaci ɗaya ta tashi da sauri ta wuce sama, zuciyarta na bugawa. Tana shiga ɗaki ta kullo ƙofa a hankali ta ce, "Khalil." Wani ihu ta fasa da ya ja attention ɗin mutanen da ke falon. Jiyan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.